Babu aƙidar taqrib a musulunci, jama'a, sam babu ita. Aƙidar taqrib bainal kufri wal islam babu. A ce kafirci ya rage kafirci 30%, musulunci ya ragu 30%, sai a zo a haɗu a tsakiya. Don haka kai dai dama kana cewa wanda ya ce Allah uku ne kafiri ne, eh to ka daina, ka bashi ya ce. Har ta kai yau ka je Sakkwata, ka je yana daga abin da ke haɗa Sakkwata faɗa da mai alfarma Sarkin Musulmi. Ita ce me? Kalmar cewa ku daina sukar Kiristoci saboda waɗannan Kiristoci da ku sai an je lahira za a gane mai gaskiya. Wannan Sarkin Musulmin, sai an je lahira za a gane wane ne mai gaskiya. Me yasa Sarkin Musulmi yana cikin 'yan interfaith? Saboda akwai kuɗi, akwai daloli, briefcase. Su Bill Gates za su zo su kawo. Makon da ya wuce Bill Gates ya zo Najeriya, ya sa Goodluck ya tattara mishi dukkansu, Sarkin Kano, Sarkin Zazzau, Sarkin Musulmi, duka. Wulakanci da kaskanci, jama'a. Tashar NTA ta yi coverage din live da rana tsaka, da daddare kuma duk tashoshin Channel News da sauran tashoshi suna faɗi. Bill Gates zai shigo da coat a jikin shi, Sarkin Musulmi da sarakunanmu na Zazzau, Kano, ina ne. Goodluck ya sa su duk su miƙe kawai, haka aka yi musu kawai su miƙe. Wannan yana ciwon kafa ya dan tsaya haka, amma dai dole ya miƙe, wallahi dole ya miƙe, don akwai dala, dollar is on the way. Haka wannan yana ciwon kafa, kowa ya kafi ni sanin shi dan a garin ku yake, ya miƙe haka. Wannan ya karkace haka. Wallahi al'azim jama'a, wannan yaushe aka yi? Yau kwana 4 ne zuwa 5. Sai da Bill Gates ya shigo, ku ji wulakanci, ya shigo ya zauna, ba sai su zauna ba, a'a, sai suka ci gaba da tsayawa sai da Goodluck ya musu haka, sannan suka zauna, shikenan. Duk gwamnoninmu suna wurin, dukkansu suna wurin. Kuma akan menene? Akan maganar interfaith da issue na polio. Don haka an sha alwashin za a yi fada da mu gadan-gadan akan magana cewa sai da'awa kaza, sai aƙida kaza. Shi yasa kuka ji makonnin na matsa cewa mu da'awar da muke kenan, akan haka muke rayuwa, akan haka muka gina makaranta, manufar mu kenan ba wata. Kuma mun sha alwashin sai mun karantar, sai mun yada wannan aƙidar da manhajin. Abin da su kuma suke faɗa shine a daina, wai sai a ce wai wannan sectarism ne, wannan sectarian philosophy ne, wannan raba kan mutane ne kawai, a bar mutane ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Eh, ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, amma aƙida kowa da tashi. A Sakwata haka, don haka sai zama ina sane da me ake faruwa a kewaye da ni. In na tafi kan intanet sai ina sanya sunayen malamai na duniya, ina zaƙulo laccocinsu na bidiyo mai sai kai mamaki, ya Albani yana zaune a nan ya san rana kaza wane ya ce kaza, jiya wane ya ce kaza kaza kaza. I to amma su kowai abin da suke gani, to ai ni malami kuma in saurari wani, ni ana saurare na, ni ina saurare. Haka ake yi. Imamu Zahabi da haka ya iya rubuta mana littafin Siyaru A'lamin Nubala. Wancan malamin da kuka ji na faɗi ko wani malami ne da ya rubuta littafi wane ne wane ne Salik fi Nusrati Mazhabi Malik, sunan shi Al'allamatu Abul Hajjaj Alfandalani. Alfandalani ɗin nan Imamu Zahabi sai da ya tarihi cikin Siyaru A'lamin Nubala, ya ce 'yan Shi'a Ismailiya Batiniya suka kashe shi saboda ya yi fatawa a kansu. Ba Malike ne, mutumin Magarib, ya je ya yi aikin hajji, ya dawo, ya biyo ta ƙasar Sham, sai zo ya samu ana karantar da Shafi'iyya, ana karantar da Hanafiya, amma sai samu ba a karantar da Malikiya. Sai ya ce ba za ta yiwu ba, sai ya ce zai zauna ya karantar da Malikiya. Da ya karantar da Malikiya, sai kuma aƙidar Shi'a ta taso, sai ya ce wallahi zai zauna kuma ya taimaki sunna. Zahabi sai da ya jinjina mai, to ya aka yi Zahabi ya san waɗannan malaman? Littattafai yake sa ake kawo mishi daga gabas da yamma, kudu da arewa na duniya, ya tara na malamai yana karantawa. Menene tarihin malaman yankin ku? Sai tattara. Sai aka waye gari Al'imamu Zahabi yana da masaniya game da malaman zamani. Yanzu cikinsu duk wanda aka ce ya yi tarihin Albani cikinsu ba su sani ba.
Amma dukkansu da ke wannan hayaniyar, ni ina da rubutaccen tarihinsu, ba sani ba. Rubutaccen tarihinsu ina da shi. Amma su yanzu ba su san komi game da ni ba. Kuma za su je taro wata ƙasar, sai a tambaye su, an ji labarai, sai wani kaza kaza kaza. Yanzu ka tambayi Desina, me aka gaya mai a Sokoto game da Bello Yabo? Cewa kai mahaukaci ne, turun mahaukaci, mahaukaci, mahaukaci na igiya. Sai je zauna da Bello Yabo, shi da kanshi yake cewa Bello Yabo, wallahi ce mana akai kai mahaukaci ne. Abin da aka gaya mai kenan. In ya shigo Sokoton an ce mai Bello Yabo mahaukaci ne, mahaukaci mai dukan mutane. Sai yayan shi ya haɗa shi da shi, ya kai shi gidan shi ya ajiye shi. Da kanshi da ya zauna ya ga Bello Yabo sai ce wallahi ga abin da suwaye suka faɗi, waɗancan ne da ke cewa suna karatun hadisi. Gaskiya ne kana karatun hadisi kai ƙarya, kuma kai ƙarya a inda zaka haifar da shubuha? Malam, misali, ƙarya inda zaka haifar da shubuha. Yanzu ni Albani in ne ƙarya akan Zakzaky, sai a ce eh, garinsu ɗaya, ya san shi. In ya zama ƙarya ne fa, zan iya kare kaina a wurin Allah? To kuna gari ɗaya, baka ka ce wani hauka ike, ka ce mahaukaci ne, kuma kuna karatun hadisi. Wannan rashin tarbiyyar tasu ita ce muke magana a kai. Su je su zama masu tarbiyya tukuna. Magana su zo su zauna da mu, wai ko ni, wai ko su ce wai ga kaza. Su kansu tukuna suna tuhumar kansu ne, ai suna shakka da kansu. In ba haka ba, wallahi duk wanda muka haɗu da shi ko tsoron magana yake gaba ɗaya. Duk wanda muka haɗu da shi sai dai ni in tsogale shi da magana, yana ta zizzillewa, yana ta zizzillewa. To amma zai iya zuwa ya tara ɗaliban shi kuma ya faɗa musu ƙarya. To daga nan ne za ku gane muna da matsaloli. Amma ni abin da na ce, duk wanda yake son sanin haƙiƙanin da'awar mu ko kai ya tsaya daga nesa.
Gaskiya.
Ya daure ya zo ya ayashance mu kwana ɗaya, kwana biyu, ya ga me muke yi, ya muke yi, menene manufofinmu, me muke cewa, yaya al'amarinmu yake. Amma kawai wani ya tsaya gefe guda yana wasu maganganu, ba daidai ba ne jama'a. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai da
Wannan kaset mun yi shi yanzu kusan awa 3 ko 4 ko awa 3 da rabi. Don haka kawai malam, kaset ɗin mun sa mishi sunanka ne, Imamu Kabir Kwatano, haka muka sa wa kaset ɗin insha Allah. Saboda duk kasusuwan mu malam, saboda wannan tsarin namu, kowane kaset yana da suna insha Allah ta. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika. Na.
An yi addu'a.
Na.
Ana yi ai.
Yau ai wato kun san saboda yan bid'a suka tarbiyance mu. Galibin aka ce addu'a sai an ce to salati 10 ga annabi, qul huwallahu, falaki da nasi, laqad ja'akum kafa 17. Ai in ka zo a cikin magana, bari ku ji jama'a, idan ka zo a cikin magana Allah ya muku albarka, ai ka yi addu'a. To amma Musa ya ɗauka ba addu'a ba sai an yi ɗamara ta musamman.
Ya ce Fatiha.
Insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Subhanakallahumma.